Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadul ulya khairun min yadi sufla. Mai roko, mai abashi kwaɗayayye, kullum a walakance ki. In kai kwaɗayayye ne, kama kanka faɗa. In kuma ka ce za ka nuna kwaɗayin da kanka, in kana lissafi, wallahi da ka mayar musu da kayansu.
Haka ne.
Idan kai wawa ne, to ka lazinci masu hankali. Idan ma ba ka da hankali, ina gaya muku wannan maganan wallahi da gaske ne. In ba ka da hankali, ka lazinci masu hankali, ka yi aron hankali kafin 2027. In kuma ka ƙi, in aka gama zaɓe da su koya maka hankali.
Tabbas. Haka ne.
In ma ba ka da hankali, to ka ɗauki rashin hankalinka ka ajiye a gefe, ka samar ma kanka hankali. In ma ka ƙi, wallahi da a koya ma hankali.
Haka ne.
Idan soyayya za ta sa ka yi zaɓe, ka tuna cewa mai son ka na gaskiya shine mai son ci gabanka da jama'arka.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kar ka je kan wannan soyayyar wautar ka ɗebo ma kanka jafa'i. In soyayya za ta sa ka zaɓi wadda za ka zaɓa, ka tuna masoyinka shine wadda yake fatar ci gabanka da al'ummarka.
Gaskiya ne.
Abinda Annabi Musa ya gaya Fir'auna kenan bayan ya mishi duk gorin da ya mishi na abin da ya mishi. Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Yace wa Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan, ba mu muka rene ka tun kana jariri ba, wa labista fina min umrika sinin, ka zauna shekara da shekaru muna ɗaukan ɗawainiyanka. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka je kai wannan aika aikan ɗanyen aiki na kashe wani daga cikin mutanenmu. Wa anta min alkafirin, kana mai butulci. Duka bayan ya gama gaya wa Annabi Musa magana, Annabi Musa ya ce mishi, fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Wannan abin da kace na aikata, na aikata ne lokacin ba shiriya a hannuna. Ina magana ya ƙare. To haka ne, ko ɗan siyasa ne zai ƙalubalance su, to sai a ce a nemo wani laifinsa. Ba haka ake yi ba? Sai ya ce wa Fir'auna, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Shi ma Annabi Musa ya faɗa ni'ima ce. Ya ce wa tilka ni'imatun tamunnuha alayya, yanzu waɗannan alkhairi da kamun su ne kake goranta mun, an abatta bani Isra'il, bayan ka bautar da ‘yan uwana bani Isra'il. Shi mai ‘yanci, ‘yantacce, jama'a sai yake kallo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka samu mota, ka samu miliyan 100, ga wanka ya gagara sa 'ya'yansa a makaranta da za su yi karatu, ai ka yi asara. Anguwar da ka tashi kowa yana rayuwa a walakanci, kai don an maka, to shi mai manufa haka yake rayuwa. Annabi Musa ya ce Fir'auna, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Sama da shekara 30 Fir'auna yana ɗaukan ɗawainiyan Annabi Musa, amma da ya cutar da ƴan uwansa ya ce mishi, wallahi ba dan ma da'a ba, kuma ba zan daina magana akan ƴan uwana ba.